Wani da ya bayyana kansa a matsayin ƙanin Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami mai suna Habu, da ya yi hira a gidan wani rediyo da ke Gombe, ya bayyana wasu munanan halaye na yayan nasa. Ya yi zargin cewa Prof ɗin ya yi watsi da su a matsayin 'yan uwa. Ya ce kwata-kwata Prof ɗin baya jibintan lamuransu, saboda har ta namban wayansa ba sa da shi. Da dai sauran wasu munanan ɗabi'u da ya lissafa wanda kunne ba za su ƙara ji ba.
Ci ba saboda komi ba, saboda mu dai har yanzu ba mu san Isa Ali Pantami zai yi takara ba, domin idan mun san zai yi takara, shi zai kira familin sa ya gaya musu cewa lalle zan yi takara, zan nemi kujera. Amma mu dai muna ji a gefe kuma ba mu da tabbaci. Kuma ina son mutane su sani cewa shi dan takara da yake da mu'amala da mutane shine dan takara da ya kamata mutane su yi. Mutanen Gombe, ku jawa kanku kunne. Mun ga abubuwa da yawa, mun ga abubuwa da suka yi ta faruwa a cikin jihar Gombe daga lokacin mulkin Allah ya ji rai Habu Hashidu har zuwa wannan mulki da muke ciki na Inuwa Yahaya. Mun ga abubuwa daban. Ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nitsu, mu gane cewa wata ƙungiya ko ilimi na addini ko na boko kar ya yaudare ka, domin a cikin irin wannan yaudaren aka yaudare mu, aka samu a cikin halin da muke ciki na masifa, na bala'i a cikin halin da muke ciki. Dan haka mutanen Gombe, ku hankalta, ku gane waye ne mutumin da zai yi halaka da ku. Sannan ku duba ku gani a cikin halaka da yake yi a yanzu da lokacin da ya minista, yana halaka da mutane, yana halaka da talakawa, yana sauraron mutanen anguwansa. Mutum ne wanda ya ware kansa, hatta ƴan uwansa ma ba su yi da lokacin su, sannan ba su da lamban shi bare su yi magana da shi. Ba wani halaka mai ƙarfi, sannan ba taimakekeniya, ba wani tausayi tsakanin su. Ina son mutane su gane cewa kar su yi tunanin wai dan ni dan uwansa ne na jini, ma'aifina shi ya sha nono ya bawa ma'aifinsa, uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi a yanzu haka ba ni da lamban wayansa, kuma da yayuna da ƙanena ba wanda ya isa magana da shi, saboda mutum ne wanda Allah ya jarabce shi da girman kai da ɗagawa da kuma rena talaka. Duk inda Isa Ali Pantami yake, baya son ka nuna mar ka san shi, since shi talaka ne, sai dai ka nuna mar ka san shi a shi mutum ne mai arziki da kuma kimar da ya samu ta damar rayuwa.
Amma anya za a yarda da kai kuwa, ganin cewa shi na malamin addini ne fitacce a Najeriya, yakan tara talakawa ya musu wa'azi da tafsirai, amma shi a ce ya kasa ɗaukan irin waɗannan ɗabi'u da yake faɗa wa al'umma?
To ai halin da muke ciki, malaman addini su suka samu a cikin wannan, su ne sila, su ne sanadi, domin duk abin da Allah zai kawo a rayuwar ɗan adam ko kuma a jarrabawa, akwai sila, akwai sanadi. Su suka yaudare mu da musulun musulun da kuma sauran abubuwa da suke yi wurin wa'azuzzuka, suka samu a cikin wannan masifa da muke ciki. Muna roƙon Allah ya sauwaƙe mana kuma ya yi mana.
Amma dai kuma talakawa ne suka fita suka yi zaɓe, wadda an ce sun karɓi abubuwa na hannun 'yan siyasa sun yi zaɓe.
Yaudara ce aka yi ta hannun malamai da kuma ta hannun 'yan siyasa, domin dole ne abubuwan da aka shirya, idan talaka bai yi nisan zurfin zuciya ba, dole ya fada cikin wannan tarkon. Kuma mun fada, muna roƙon Allah ya fidda mu. Kuma maganan da kake na cewa malami ne wanda ya fice a ƙasa, yake tara mutane, yake wa'azi, a bibiyi mu'amalarsa. Idan ka bibiyi waɗanda suka tashi tare anguwa ɗaya, aka musu kaciya tare, aka yi primary school, secondary school, university da sauransu, a binciki mu'amalarsa da mutane. Sannan waɗanda suke gindinsa a yanzu haka, idan ka kira Dr. Yagi ko kuma Walama ko kuma Malam Ibrahim Tahir, me mu'amalarsu da mutane? Su kansu ba su da mu'amala. Kuma a yanzu haka wanda suke kewaye da shi babu dan uwansa na jini ko ƙwaya ɗaya.
Amma baka ganin irin sabogi su na rayuwa, suna kasancewa suna koyarwa, suna harkokinsu a ƙasashe irin waje na jami'o'in ƙasashen waje, suna halartar taruka masu nisa a ƙasashen waje, zai yi waya ba su daman zuwa gida su riƙa, yadda ka faɗa, cuɗanya da mutane a kullum kullum?
To ai addini shi ya ce ayi mu'amala da dan uwa, zumunci, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka zumunci, ranar gobe kiyama baya tare da kai. Kuma su suke gaya wa mutane cewa ayi zumunci. Ina ya bar wannan ayar? Ina ya bar hadisan manzon Allah akan zumunci, wanda shi ya fi ƙarfin ya zo ya zauna a cikin yan uwansa? Ina godewa Allah, ina godewa dan alkali, minista ne yanzu. Ranan da aka bashi minista, a midiya, a abubuwa da yawa mun gani, gashi ga yan uwansa, family da ya shafi na ubansa da uwarsa, ya zo ya zauna, sun ci abinci, sun yi wasa, sun yi dariya. Bai tashi a wurin ba sai da ya musu kyautan mota 406 17, sai da ya musu kyautan kuɗi kusan miliyan 80, wanda ya san cewa yan uwansa mabukata ne. Ina yi wa Allah godiya, ina yi wa Muhammad Danjuma Goje godiya, da mutanensa da yan uwansa da abokanansa da wanda bai haɗa jini da shi ba ma, irin taimakon al'umma da ya lokacin gwamnatinsa da kuma lokacin da yake sanata a yanzu.
Kana nufin shi tsohon minista bai haka ba?
A to mu ba mu gani ba, domin da mun gani da mun faɗa. Domin a cikin maganar da nake maka, ba mu san zakkansa ba, ba mu san sadakansa ba, ba mu san kyautansa ba, ba mu san ragon layyansa ba. Ba wata mu'amala tsakanin mu, domin mutum ne wanda ya ware mu, mu ƴan uwansa na wurin ma'aifinsa, yake kyaman mu, yake kyaman a gan mu tare da shi, saboda mu Allah bai ba mu arziki ba. Amma mun gode wa Allah ya ba mu imani da tunani da kuma hankali.
Anya ba wata kwangila ka ɗauko ba kuwa, ganin cewa ka zo da gwaninka na wani ɓangare na siyasa, kasancewar kamar takara za ta iya haɗa su a fage irin na siyasa, ka zo da wata manufa don ka ɓata shi?
Gwanina Ya fi ƙarfin wannan ya kira ni ya ce zai bani kwangila domin in zo in ɓata wani. Ina yin abu ne dan abin da zai fitar da ɗan jihar Gombe daga cikin yanayin da ake ciki. An samu kai a cikin matsaloli da yawa, kuma muna roƙon Allah ya bawa gwanin mu sa'a, kuma sa'a in mun same shi, in Allah ya yarda, mu ne na kusa da shi wanda zamu ba da shawari a yi wa jiha da talakawa abin da ya dace. Kuma ina tunanin gwanina in Allah da zai cika mana alkawari. Kuma ina son mutane su gane cewa a yanzu ba jam'iyya ake yi ba. Kowace jam'iyya mutum ya fito, ku duba waye shi, me capacity shi, me mu'amalarsa da talakawa, me mu'amalarsa da mutanen jiharsa da yankinsa da anguwansa. Wannan shine zai baka tunanin idan ka zaɓe shi zai iya taimakon ka, zai taimaki rayuwar 'ya'yanka akan karatu da lafiya da jinya da sauransu.
Saƙonka na ƙarshe.
To, sakona na ƙarshe, akwai wasu mutane ɗaiɗaiku da nake jin suna shiga gidan rediyo suna yaba shi, suna nunawa cewa ya ɗauki ma'aikata ya yi me. A ma'aikatan da ya ɗauka, ku bibiya da ku samu duk wani wanda ya bashi babban appointment ba ɗan talaka bane, ɗan mai kuɗi ne, saboda mutum ne capitalist wanda baya son halaka da talaka. A cikin ayyuka da ya bayar, a bibiya a bincika. Sannan kuma ina son wanda suke zuwa suke yabon shi akan ayyuka da ya yi da kuma yanayinsa da capacity su gane cewa waye ne suke tallatawa. Saboda me? Saboda in baka bi bincike akan mutum, baka san halakarsa da mutane da yan uwansa, bai kamata ka zo kana faɗin abubuwan da baka sani ba, domin ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ka akan abin da ka zo ka faɗa akan shi, wanda haka ne ko ba haka bane. Kuma ina mai rantsuwa da Allah, duk abin da na faɗa akan Isa Ali Pantami idan ba haka bane, Allah na Allahnsa yana ji na, ranar gobe kiyama zai mana hisabi. Amma mu'amala babu shi tsakaninsa da yan uwansa ko ƙwaya ɗaya, babu kyautatawa, babu tausayi, babu kuma zumunci. Amma ayoyin da yake ja na zumunci da na hadisi, ya koma kansu ya duba ya gani shin shi akan wannan ayoyi da hadisin yake ko kuma ba akan wannan ba. Sannan ina tabbatarwa mutanen Gombe cewa a tsaya a yi Barista Ma'azu Pindiga idan Allah ya kai mu lokaci, mutum ne haziki wanda zai taimake mu, zai kuma ba mu dama, domin ci gaban jiha yake so ba kuma ci gaban kanshi ba. Domin duk wanda zaka kawo, ka kawo mutumin da zai kawo maka ci gaba a jihar ka, shine mafitar ka, mafitar ƴaƴanka. Kuma ina mana addu'a Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu. Wannan kuma gidan rediyo mai albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Kuma yanzu ne na yi sallama, in Allah ya soya da duk bayan kwana 5 ko sati zan ringa zuwa akan tattaunawa da zan yi akan Isa Ali Pantami. Wannan ɗan shimfiɗi ne, ba abin da ne. Akwai maganganu da yawa wanda mun yi da shi gaba da gaba, wanda kuma ya mana, mun samu surkin shi akan rashin mu'amala da mu, mun samu waye, mun samu waye, duk mun samu mutane akan a tuna mar kan shi ya manta daga cikin zuriyan talakawa Allah ya fidda shi. Zuriyar mu karamar zuriya ne wanda noma da kiwo shine muka tashi muka samu iyayenmu da kakannu suke, Allah ya fidda shi. Me yasa ba zai karkato ya zo ya taimaki mutane ba a cikin yanayin da suke ciki? Dan haka akwai maganganu da yawa wanda za mu yi akan shi in Allah ya yarda. Awa 5 idan an bani dama ba za ta ishe ni akan maganganu ba, sai dai in ringa yi ta a hankali a hankali. Amma Allah ya yarda ina mai yawa mutane albishir, dan zo nan ba da dadewa ba zan yi awa 1 ko minti 30 domin in sanarwa mutane waye ne Isa Ali Pantami, me ya capacity shi, me rashin capacity shi, me ya cancantan shi a gwamna, me rashin cancantan shi a gwamna. Saboda mutum ne wanda bai da mu'amala, bai da sakewa. Lokacin da ya samu dama, 'yan siyasan Gombe sun sani, na sani, ya juya musu baya, ya ƙi ya saurare su, ya ƙi ya ba su dama. Kwamishinoni sun je Abuja kwanan su 3 su zauna da shi, ya ƙi ya ba su dama, saboda yana cewa shi ba dan siyasa bane, shi ba dan siyasa bane. Yau ta yi daɗi ne ya dawo neman siyasa. Dan haka wannan akwai lokaci da zamu zo mu yi maganganu. Allah ya kai mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Jama'a, assalamu alaikum.
Abubakar Abdullahi da aka fi sani da Habu Mai Fura Hero.
To amma dai wannan ba wani abun mamaki ba ne idan an ce ya yi kama da yarfe irin ta siyasa, domin duk sanda ka sa ƙafanka ka tsunduma harkar siyasa, babu abin da ba za ka gani ba wanda ya ninninka wannan ma. Shi ma wannan da ya ce ƙanin Isa Alin ne shi, ya wanke shi tas akan waɗannan zarge-zarge.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Isa Ibrahim Pantami. Ni ƙani ne ga malam, ɗan babbansa. Da baban malam da babana uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan magana ta shi ba haka bane, ba gaskiya bane. Malam yana zuwa mu zauna da shi. Malam ya ji damuwar kowa a zuriya, ya ji damuwar kowa. In ya so malam daga baya ɗau matakin da zai ɗauka a kan abin da ya ji a tattare da kowa da kowa. Kuma magana da yake cewa wai ba mai lamban malam a zuriya, wannan magana ne. Ni kaina a gabana mun sha magana da malam, yayin mu ya kira shi a yi hira, a jima ana hira, maman mu ta kira shi a jima ana hira. Musamman ma in taƙaice ma malam, musamman malam muka takura shi, gidanmu gidan gado ne, muka ce malam ya siyi gidanmu. Malam ya ce ba haka za a yi ba. Malam ya ɗau kuɗi gaba ɗaya, family mu ba wanda malam bai ba kuɗi ba, kowa ji daɗin haka. Bayan malam ya ba kowa kuɗi a hannun shi, malam ya tashe mu. Da muka tashi, kowa je ya yi amfana da abin da malam ya bashi. Bayan haka, bayan watanni kaɗan, malam ya gina gida. Ba mu yi zaton haka ba ma, malam ya gina gida. Kawai malam ya ce wa mahaifanmu da mamanmu dai haka, ya kira su, aka ya kira su, ya ce misalin 12 na rana yana neman su a Fantami, za mu haɗu a Fantami. Muka je mu ƙarfe 12, malam ya zo shi, aka haɗu, aka zo ƙarfe 12 na rana.
Malam bai zo ba la'asar ya zo shi. Da ya zo shi aka zauna, malam ya ce wasu maman mu ga takardan gida. Yayan mu ya sa hannu, ya sa hannu, su biyu suka sa hannu a takardan gida. Malam ya ɗau gida, ce musu ga gida, ya ba su kyauta. To wannan kuma ka ce ne an ce ba ma yan uwa. Banda su akwai yayunmu a nan Dubai Kwatas, gidan miliyan 80 ya siya mata. Banda ita akwai yayanmu Hassan, yana nan a wannan anguwar Federal Locus yake. Malam ya siya mai gida shi ma. Banda shi akwai Kawu Sani a nan Gumala, shi ma ya siya mai gida. Banda shi akwai Kawu Usaini, shi ma ya siya mai gida. Kawu Usaini kama kai shi hajji. Banda shi ga addar mu nan a nan gidan ita ma. Kuma bayan nan a ce ne, bayan nan da yake zancen cewa wai baya taimakon yan uwa, baya kaza, baya kaza. To yes ne ma ɗansa da ya aifa a cikin shi, malam shi yake kula da nauyin karatunsa.
Wato ɗan shi wanda yake ta zarge-zargen nan na?
Eh, tabbas, malam shi yake kula da karatunsa, yana ji su yana karatu. Malam shi yake kula da karatunsa. Hatta gidan da zai siya, shi kan shi sanda ya tambayi malam kuɗi akan yana so zai siyi gida kaza da kaza, malam ya turo mai kuɗi. A nan gidan ya zo ya karɓi kuɗi. Ya zo ya karɓi.
Malam ya turo masa kuɗin da
Kuɗi da zai cika ya siyi gidan da zai zauna. Malam ya bashi a nan gidan ya zo ya karɓi.
Ma'ana dai zargi da yake cewa malam baya taimakon yan uwa, wannan ba gaskiya bane.
Wannan ba gaskiya bane. Duk abin da yake faɗa ba gaskiya bane. Mu ba mu lamince don saboda mu mun gani kuma muna gani, kuma malam yana yi ya yi ƙoƙarin sa, yana abin da ya kamata a zuriya. Ba abin da malam baya mana. Mu dai sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri.
Masha Allah.
Allah ya sa ya fi haka.
Kamar wasu irin ayyuka, don yayi zargin cewa ba ya riƙe minista bai samar wa ayyuka wa 'yan uwansa ba da sauransu. Wasu irin ayyuka kake tunanin farfesa ya samar wa 'yan uwansa banda ma 'yan cikin jihar Gombe?
Malam ya sama mutane ayyuka da dama. Ya sama mutane ayyuka da dama. Ba za su misaltu ba ma. Ni kaina akwai yayana da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Ya sama mai aiki a medical center na. Yana aiki a medical center. Shi kanshi ana ce mai Abdurrahman Isa Ibrahim Pantami. Shi kanshi ya sama mai aiki. To banda shi akwai saura da yawa wanda ba suna da yawa dai haka. Kuma da yake zancen wai bai san ba san ragon malam ba na layya, ba san kazan shi ba, ba san kazan shi ba. Mamarsa duk shekara malam shi yake musu layya, shi ke musu layya duk shekara.
Ma'ana duk shekara malam sai ya turo
Duk shekara ya turo mata kuɗin layya, kuma a duk ƙarshen wata akwai kuɗin da yake keste mata wanda yake cirewa yake ba su. Shi abun ma ko kwanan nan akwai ɗan ummansa da ya kawo takarda aka nema mai aiki. Kuma ban wannan ba ma, akwai ɗan ƙanwas, wani mijin ƙanwarsa, shi ma ya kawo takarda an nema mai aiki. Akwai abokinsa ya kawo takarda an nema mai aiki. Shi da kansa ya faɗa ce ko haka aka mai an gama mai komai, ko haka aka mai an gama mai komai, haka ya ce. To yanzu yayana da na ce ma malam ya sama mai aiki a medical center, to yanzu haka zancen da nake ma, malam ya ƙara ɗaga sa ya mai da shi Lidda. Kaga ci gaba ya samu a rayuwa. Aikin da yake kai yanzu da yanzu ya fi wannan aikin da yake kai yanzu. Kuma muna fatan haka nan gaba.
Ba tunanin ka me ya kai ga shi wannan a mutumin fitowa ita wannan zarge-zarge ga farfesa? Me kake tunanin ya sa shi wannan zarge?
Ba wani abu bane, siyasa ne, kwangila ne. Kuma duk mai neman siyasa hakan yana faruwa da shi. Duk mai neman wani abu a gwamnatance hakan yana iya faruwa da shi.